Kuma ina ganin malam ya sha amsa wayannan tambayoyin, amma ina ganin kamar suna da matsala a wajensu ne.
To.
Ya ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya kara maka lafiya."
Amin.
Ya ce, "Malam, akwai ruwaya ingantacciya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya nuna cewa aljani yana shiga jikin ɗan adam kuma ana iya cire shi?"
Sallam.
Ya ce tambayar shi ta biyu, ya ce, "Na ji malam a gurin karatu, malam ka ce cewa waɗansu suna karanta Alƙur'ani, Alƙur'ani yana la'antarsu. Ya ce, shin malam, laifin me suka yi?" Ya ce, "Allah ya saka malam da alkhairi." Ya ce, "Ɗalibinka daga Kwanar Ɗan Gora." Mun gode, Allah ya sa malam ya karɓa wannan tambaya ta mu. Kwanar Ɗan Gora.
Na farko yana tambaya, shin akwai wani hadisi ingantacce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljani na shigan mutum? Eh?
Haka ne.
Aljani na shigan mutum kuma ana iya cire shi? Babu hadisi ingantacce wanda ya nuna haka. Sai dai me ana ta'awili wanda yake bai dace ba na wani hadisi ingantacce. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya fito daga itikaf yana raka matashi Safiya cikin dare, domin laluran raka mace ta kawo mishi abubuwan da yake buƙata, abinci da sauransu, cikin dare, sai ya raka ta zuwa ɗakinta sannan ya koma itikaf. Da ya fito sai ya hango mazaje guda biyu, mutanen Ansar ne. Da suka hango shi cikin duhu tare da mace, sai suka laɓe. Da suka laɓe, ya gansu motsinsu sun laɓe, sai ya kira su ya ce su zo, su zo. Ya ce, "Wannan Safiya ce, wannan Safiya ce." Sai suna subhanallah, subhanallah, suna tsarkake Allah cewa a'a Annabi, ai ba muna tuhuman wani abu ba ne. Sai ce a'a, me yasa ya musu wannan? Domin ya ce inna shaitan yajri min ibn adam majrad dam. Shaitan yakan yi gudu a jikin mutum kamar yadda jini yake gudu. To wannan ta'awilin shi ba wai shaitan ne da kanshi yake cikin jikin ɗan adam yana gudu ba. Domin me? In haka ne, ailil umum kenan, kenan duka kowa da kowa shaitan na cikin jikin shi kenan. Ba haka yake nufi ba, yani shaitan na iya ma mutum waswasi. To kun ga suna murgaɗa wannan don su tabbatar da wancan. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi wanda ya inganta ya ce shaidan abin da kaɗai zai iya shi ne waswasi. Ya ce alhamdulillahi alladhi radda kaidahu ila alwaswasa. Ya gode Allah da ya mai da kaidin shaidan, makircin shaidan kawai waswasi zai iya yi. So wanda ya dace da Qur'ani da aka yi kula a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Wannan ya dace da wannan aya cewa shaidannu mutane da aljannu ba su iya ba mutum wani abu sai waswasi, domin hikima ta nuna ba za ka nemi Allah tsari da mafi ƙarancin abu alhali wannan abun zai iya maka mafi munin shi. Misali, inda shaidannu na iya shigan mutum su azabta mutum su kashe mutum, sannan kuma ayar da aka saukar na neman tsarin ka daga su sai ta ce kuma tana neman tsari daga waswasi. Kun fahimci abin da ake nufi? Sannan kuma akwai hadith wanda yake da ifi ne, ba wanda inganta shi, cewa an zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani yaro yana cewa ukhruj aduwallah, ka fita babun da makiyin Allah. Shi ma wani hadisi da ifi ne, ba wanda inganta shi. Akwai wani Bamisiri ya tattara irin wannan tarkace wanda nake kira hadisan bola, yau bola ta shigo, ya tattara su littafi wa Sabir Battar, ya ciccika mutane, ya watsa tsoro cikin mutane. Innama zalikum ash-shaytanu yukhawwifu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Wannan shaytanin mutum ne ya tsotar da mutane. Sannan akwai na hadith Ana cewa akwai ni shaidan Hinzib yana hana sahabi karatu, aka kawo wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ki jikin shi yace ukhruj, shi ma ba sahihi bane. As sahihin shi Annabi bai ce ka fita ba, ba inda Annabi ya ce ka fita a sahihin wanda su duba wanda ya tasihin wannan hadisin. Saboda haka in an duba duka sai ga cewa shaidan bai iya shiga cikin mutum, amma tabbas shaidan yana iya ma mutum me yana mai iya waswasi, waswasin da zai sa kai duk abin da zai iya sa kisa, zai iya sa zina, zai iya sa duk wani abu da ake yi. Wannan shaidan na iya ma mutum wannan waswasi, amma kuma in yayi waswasin nan Allah ya ba.